Abu na rashin hankali a gari. In ban da haka, ina wannan dattijan birin, ina 'yan shekara 10.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Faisal. Yawwa Faisal. Kina ji na? Mun zauna da Faisal. Mun tattauna maganganu. Hey, kuma an yafi juna. Za ta koma ɗakin mijinta.
Sosai.
Shi kin san uban mijin Rukayya ne.
Sosai. Mama, na daman abin da yasa na dawo bana nan, sai na tadda tatu, na ga abin bai kamata ba, ya kamata na zo na biyu kwanta, shi yasa kika gama na zo yanzu haka.
Ai wannan aure na sa gatari na datsa igiyarsa, kuma in ga wanda ya isa ya sa a ce za ta koma ɗin. Ko ke kina son ki koma gidan mijinki? Mhm. Dama auren dole ka tashi mata.
A ba mama, da dai an yi haƙuri, kin san shi fa aure rai ne da shi. Bai kamata kuma a yaka ba.
Yi mata yanda kai mu.
Ba za ta koma ba. An ƙi ta koma. An ƙi ta koma na ce maka.
Faisal.
Ka a yaka.
An yi an gama.
Yi mata yanda kai mu.
Eh?
Yi mata yanda kai mu. A in zaki na yi ma za ki gani. In duka na yi ma za ki gani.
Ni dai na Saura ke kina so ki koma gidan mijinki?
Wannan abu mai sauƙi? Ba ta so.
Yarinya ba ta so ya zama.
Allahu akbar.
Da haka ba za ta koma ba, dama ni ba a san raina ma su wannan auren ba.
Yanzu dai wannan ko goron ya samu a ɗan siya.
Ko ba kya so?
Ai haka kuma dan Ka ba bawa.
Ba ni na bata.
A bawa. Taɓi jan. Ɗan nan, ai haka kuma.
Ai da sai a maida masa kawai a maida.
A maidawa. Kai, kai, ka san tsakanina da wa'annan bayan Allah guda biyu kuwa? Wa'annan da tijai iyayenmu ne ai. Ke, kin ga su wa'annan bayan Allah guda biyu nan? To babu yaran da ba sa ji. Babu kuma wanda baya ƙaunar su. Aljanna kike ji kenan mai masoya da yawa. Da haka abin da za a yi yanzu, ai ke ba ƙaramar shakiya ba ce. Ai duk ma abin da yake faruwa ke yake jawa. Kai ɗan nan, idan ka je ka gaya masa saƙo daga wurina, ɗauko ku tafi, ka gaya masa. Duk abin da yake ta yi ta ƙi ya narki asara ne na sa shi kuka na ne. Mara mutunci.
Yawwa. Kana ji Alhaji Faisal?
Eh baba.
Na gode. Na gode. Ai haƙuri kaji? Ai haƙuri, na gode kuma. Na gode. Ke. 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 Billahi allazi ke ƙara dawowa gidan nan. Allah sai na miki kafa ɗaya. Iskanci kenan. Ke da gidan mijinki. Hmm? Kin ganki? Kin ganki? Kin ga? Kin ga?
A baba.
Wallahi ki kiyaye. Wallahi ki kiyaye.
Baba, shi fa ya koro ni fa.
Ke da me yasa zaki tafi? Ba ku ce ke? Wanda take daduro ma zama take a yanka ta, a dake ta, a buga kanta da garu, har police ake kai ta yar iska, amma ba inda za ta na ta ciya. Amma ke da kike zaman Allah da Annabi, mala'iku na yi miki addu'a, suna miki fatan ki haɗu da Allah lafiya, kuma Allah ya miki tanadin aljannatul firdausi ta masu aure mai daɗi, mai sanyi, mai nagarta. Amma zaki wasa da wannan dama? Ina fata in daki ke da kike gidan ma zaki ƙoƙari ki nema mu wani ɗan ɗaki, neman da gidan tare zan miki kula yar iska. Ai ba za ki gane me nake nufi ba.
Baba, na ga fa gidansu ne fa.
Wai ke ma gidanku ne? Ke ma gidanku ne? Kina da wani gidan da ya wuce wannan? Kafin aure da ke gungun huɗu nake dafa. Kika tafi na koma gungun biyu, to kin ƙara dawa. Yanzu ma cikin ki ya buɗe, billahi yana gungun shida. In kin isa shege nake, har kuma baki isa. In ko zaki da gidan to fito mun da kayan abinci. Billahi lazi ni dan iska ne.
Baba, wai dan Allah me yasa?
Men da wa kike ne ke? A cire wannan sassadi din, ke ma kuma ki ƙara cire mun wani sassadi, in kin isa shege nake. Ki bi mini ki ɗauki da kanki ki haka.
Mu je mota.
Ba za dai ki dawo ba wallahi, ba za ki dawo mun jaraba ba wallahi.
Hakuri za a ƙara.
Ba a'a, rabu da ita, ni akan aure ne. Wanda duk abin da zai faru ya faru. In ka ga da ba ko mali ne ka haika mata. An ta dan ni masifa ce ta zo mu.
Gaskiya ne, gaskiya.
A an cire sassadi.
Haka ne.
Ana cikin wani yanayi. Kuma in aure kuma ta da uwar me za ta dace mani?
Hauka ne gaskiya.
Ko ba gaskiya ba ne ne?
Gaskiya ne. Kana da gaskiya baba. Bari mu je baba.
Na gode.
Shikenan baba.
Na ni kenan zan samu ɗaki a gidan naku, ai dawa zan. Yare ki zamun jaraba. Ina neman wata kuma ki ja min jaraba, ɗan abin da nake samu ni harkar ta kuma ta tsaya ta. Ha? Ina fama ina ƙoƙari. Allah da kike.